Mahukunta a Jamhuriyar Benin sun ce tabbas baya ga Najeriya sun samu tallafin sojojin ƙundumbalan Faransa domin murƙushe waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulki da kuma kifar da gwamnatin Patrice Talon a ranar Lahadin da ta gabata. A zantawarsa da Radio France International, babban kwamandan rundunar Republican Guard ta ƙasar ta Benin, Kanar Dieudonné Djimon, ya sanar da wato ne ya sanar da hakan, inda da farko ya fara da bayani dangane da irin rawar da sojojin Najeriya suka taka don murƙushe yunƙurin.
Oui, pour neutraliser les mutins.
Haka ne, domin murkushe masu wannan bore akwai jirgin sojin saman Najeriya ɗaya. To sai dai an yi amfani da shi sau da dama. Jirgin ya sha kai kawo har zuwa lokacin da aka kammala wannan aikin, kuma har zuwa lokacin da aka fatattaki sojojin. Babu mutane a unguwannin da lamarin ke gudana, ballantana a ce an kashe wani. Kaji abin da ya faru.
Ni de mort, voilà.
To ko watakila kun samu wani ɗauki daga sojin saman Faransa?
Tout à fait. Nous avions eu le concours.
Kwarai da gaske, mun samu tallafi daga jirgi mai tara bayanan sirri mallakin Faransa. Wannan shine ya kai ga samun nasarar gano inda maharan suka ja daga a daidai tsakiyar rana. Jirgin ya taimaka mana da ingantattun bayanan sirri don gano maɓoyarsu.
Sur leur position.
To amma ko akwai wata gudunmuwa da sojojin kundumbalar Faransa suka bayar? Saboda ana cewa sun zo ne daga ƙasar Cote d'Ivoire.
Oui, je vous le confirme.
Haka ne, kuma sun iso ne da yamma. Aikin da suka yi bayan isowarsu shine ci gaba da kakkaɓe masu boran, bayan da rundunar sojojin Najeriya suka kammala lugudan wuta a kansu. Gaskiya sojin kundumbalan na Faransa sun taimaka sosai wajen karkar wannan aiki.
Le ratissage.
Fasaran kalaman babban kwamandan tsaro a ƙasar Benin kenan. To wasu jami'an gwamnatin Jamhuriyar Benin ɗin sun tabbatar da cewar yanzu haka mutanen da ake zargi da jagorantar juyin mulki da bai yi nasara ba a ƙasar na neman mafaka a wato Togo. Ɗaya daga cikin jami'an ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa Kanar Pascal Tigri da wasu mutanen da ake zargi da yunkurin juyin mulkin na ɓoye ne a wani gari da ke kusa da birnin Lome. Kawo yanzu dai ma'aikatar kula da harkokin wajen Togo bata ce komai kan wannan zargi ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi gargaɗin cewa babu gudu babu ja da baya akan umarnin da ya bayar na janye jami'an tsaron da ke gadin manyan mutane, ciki har da ministocinsa. Tinubu ya nanata umarnin nasa ne gabanin jagorantar taron majalisar zartarwar ƙasar a jiya a birnin Abuja, inda ya jaddada ya zama dole a yi amfani da dukkanin ƙarfin jami'an tsaron Najeriya domin murƙushe matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta.